Assalamu alaikum, barkanmu da war haka. Duk wani mai account da bankin GT Bank, za mu ɗan yi wani bayani yanzu wanda zai kasance cewar kusan zai warware duk wata matsala tashi ta GT Bank. Za mu fara da ya ake buɗe account. Ga code ɗinmu da za mu faɗa yanzu shine *737*0#, shine na buɗe account. Kana danna shi zai baka zaɓi. Shin za ka buɗe account da BVN ne ko kuma a'a za ka buɗe account ne wanda ake cewa mobile wallet kai tsaye wanda baka da BVN? Amma idan kana da BVN zai fi sauƙi. Idan ka sa BVN ɗinka kawai a take anan zai ma producing ɗin account number ya tura ma number wayanka. Na biyu, akwai transaction wanda za ka bi ka duba balance ɗinka. Kana so ka duba balance ɗinka a GT Bank kuma kai baka san code ɗin da za ka danna ba. To wannan shine code ɗin da za ka danna. *737*6*1#. Idan ka tura za su tambaye ka PIN. Shine transaction PIN ɗinka. PIN ne guda huɗu da ake ƙirƙirar shi ta hanyar danna *737*5#. Idan ka danna shi ka tura zai baka zaɓi. Zai ce maka create account. To create account ɗin za ka danna lamba ɗaya kenan. Bayan ka danna *737*5#, sai ka zaɓi create PIN ɗin, sai ka creating PIN ɗinka. Zai ce ka sa lambobinka guda shida na ƙarshen ATM. To kana sa su zai ce ka sa PIN guda huɗu da kake so. Idan ka sa ka tura zai nuna ma cewa za ka iya transfer. To wannan shine PIN ɗin da za ka sa a ƙarshe idan ka zo duba balance ɗinka. Kana sa *737*6*1#, in kai sending zai baka dama ce ka sa PIN, to sai ka sa PIN ɗin da kai creating. Sannan sai transaction na uku shine *737*amount#. Wannan kawai kai tsaye za ka bi ka sayi kati na waya kenan. Transaction ɗinmu kuma na huɗu shine *737*amount*phone number#. To wannan shine buy airtime for family and others. Za ka sayi wani kati, ga hanyar da za ka bi kenan ka saya wani. Sannan kuma sai muka zo kan transfer, inda za ka tura wa wani kuɗi kai tsaye. Idan GT Bank gare shi wanda za ka turawa, kawai abin da za ka yi shine sai ka danna *737*1 amount *phone number, sai ka danna hash, sai ka tura transfer to phone number GT Bank kenan. Sannan idan kana so ka reversing kuɗi, an yi debiting ɗinka a POS ko ATM ba a baka kuɗi ba kuma, shine abin da ake cewa dispense error. To abin da za ka shine za ka danna *737*52, sai ka sa account number hash, sai ka yi sending. Sannan kuma idan kana so ka yi generating token code, wani ya zo transfer za a ce musu sai ya sa token code, sai ya sa token code, shi kuma bai san me token code ba. To kawai abin da za ka yi shine ka danna *737*7#, za ka samu token code ɗinka. Sannan idan ka tashi za ka cire kuɗi, ka manta ATM ɗinka a gida, ba shiga banki za ka yi ka ce a baka wai withdrawal slip ba, a'a, kawai za ka je ATM ne, za ka danna *737*3#, shine cardless withdrawal kenan. Idan ka je kana danna a wayarka zai nuna ma GT Rescue. Idan ya nuna maka zai ce kai continue. Idan kai continue zai nuna maka, zai baka dama ka sa PIN ɗinka. Idan ka sa kai sending zai fito maka da wasu lambobi haka a wayarka. Idan ya fito maka da su, idan ka je kan ATM ɗin da su za ka yi amfani. *737*3#, cardless withdrawal kenan. Kana dannawa zai fito maka da GT Rescue. Za ka ga tsarin abu ne mai sauƙi idan ka bi Za ka gane abin da ake cewa self-guided is self-guided. Sannan idan kana so ka rufe katinka na ATM ya ɓata ko kuma an sace, abun kawai da za ka yi shine ka danna *737*51*10#. Za a yi blocking katinka automatically. Babu wanda ya isa ya ɗau wani abu a ciki. Bari in ƙara maimaita wannan, yana da muhimmanci. *737*51*#10. Shi kenan, an gama, an bar wajen. A ƙarshe, ku danna mana subscribe. Wannan wasa ne farin girki. Duk wani abu da ya danganci GT Bank za ku dinga samun shi a wannan channel ɗin ɗaya bayan ɗaya, a hankali a hankali. Za a wayi gari idan kana bin wannan tsarin na wannan channel ɗin, sai ka shekara baka leƙa bankinka ba. Ku saurare mu kuma a gaba me za mu faɗa muku. Mun gode, a danna subscribe kar a manta.